Bismillahir Rahmanir Rahim. Akwai wani abu, kashi na shida. Mama na, ya kai ne, me yake wa tsaki ne? Murmushi ta ƙaƙalo ta ce, "Babu komai Daddy, kawai dai na ji ban da appetite ne, ina ga sai an jima in ci wani abu." Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. A hankali ya murɗa ƙofar dining room ɗin ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Ko mata ta zauna tare da sakin ajiyar zuciya da bata san na meye ba. Dan baiwa, ina ka shiga har aka sha ruwa baka nan, ko kana da flight ɗin yamma ne? Alhaji ya tambaye shi. Sai da ya kalli inda Hajiya take zaune don ganin expression ɗin fuskanta da Alhaji ya kira shi da haka. Dan dai ya san a zamanin da in Alhaji ko wani ya kira shi da haka, she beams with joy. Saɓanin yau da ya ga ko ɗaga kai ma bata yi balle ta kalle su. "Ban da flight yau, I drop a friend home ne," ya ba Alhaji amsa yana zama. Gaisaye da kowa a wajen kafin ya kalli Rukayya ya ce, "Ruki, taimako." Da azama ta miƙe tana zuba mishi kunu. Bayan ta miƙa mishi fruit salad, ta buɗe mishi mai mai. Haka kawai ta ji tana farin ciki bai je yana cin abincin da aka kawo mishi ba. Kwanci tashi lokaci na tafiya, ya rage bai fi ɗan saura kwanaki sallah ba. Dini ya zauna ya yi iya tunaninsa akan sauyin halayya Hajiya and what they are up to it. They are up to it da Uncle Mas'ud. Ya so ya bincika layin ta ya ga yanayin phone call ɗinta, to amma kuma shi da ba jami'in tsaro ba, kuma ba shi da wani hujja da zai je wa kamfanin layin da shi. Amma tabbas yana son sanin me suke ciki. Wani irin phone call suke, menene zoben da suke magana akai. He need answers. An shiga goman ƙarshe, aka yi tilasta mishi watsa da duk wani tunani da yake akan Hajiya. Ya maida lamuransa ga Allah, ya kuma ba Rukayya shawarar su tsananta addu'a. Don Allah ya ganar da su abin da ke lulluɓe domin su ceto rayuwar Hajiyarsu daga halaka. Sharafuddin bai daina taimakawa Mama Secret ba, duk da wanda zai iya taimakawa daidai ƙarfinsa. Sosai Madina ta takura mishi da batun zuwa shan ruwa gidansu. Shi yana kawo mata uzurruka har ƙaryarsa ta ƙare, dole yau ya shirya zuwa. A daidai lokacin da Rukayya ta da masu aiki ƙoƙarin shirya tebul domin gabatowar lokacin shan ruwa, a wannan lokacin ne ya shigo cikin shigar wani yadi milk kala da aka yi mishi ƙaramin ɗinki, sai ƙamshi yake fes da shi. Idanun Rukayya ta zuba mishi, don hakika ya tafi da ita. Yana da wani irin sirtaccen kyawu da ba kowane namiji ne ke da shi ba. Yana da wuya kaga kyan namiji farar ɗaya, amma shi kallo ɗaya take mishi ta hango nashi. "A'a Sharafu, sai na haka da yamman nan, ko dai surukar mu ta gayyace ka shan ruwa ne?" Iya ta katse masa tunani ta hanyar watsawa Dini tambaya. Murmushi yana shafa sajen da Rukayya ta ji dama ita ce ke shafa saboda yadda take son abin. Ba ma kamar nashi lokaci da kuma tana fargabar jin amsar. Dan gyara tsayuwa idanun shi cikin na Rukayya ya ce, "Eh wallahi iya, gayyata na shan ruwa aka yi. Rukayya, kar ki ajiye min komai banda fruit salad, dan yau ba gida zan sha ruwa ba." Gyaɗa kai Rukayya ta sunkuya da kai tun lokacin da ya fara magana. Cikin tsananin farin ciki iya ta ce, "Masha Allah, madalla, kai abu yayi kyau. Ka ce bayan sallah sai aure kawai. Ka gaishe min da jikata, kai amma abu yayi kyau." Dariya ya ce, "Kai iya, ni dai sai na dawo kawai. Ruki, take care ko?" Nan ma gyaɗa mishi kai kawai tai ba tare ta yi magana ba ko ta ɗago kai ba, don sanin da ta muryarta ko idanunta da ke cike da ƙwalla za su iya nayar da ita bayar da ita. Ta kasa ido ta ga fitarsa ya mata da kamshinsa, yayin da iya ta bi shi da addu'a haɗe da sa mishi albarka. Juwar da za ta yi ta ga Ruƙayya na ɗauke ƙwalla a idanu, cikin sanyin jiki ta riƙo Ruƙayya da ke ƙoƙarin barin wajen. Kasa juyawa ta fuskanci iyan ta yi saboda kukan da ke cinta. Kallon sauran masu aikin da ke ta faman hidima iya ta yi, sannan ta sake ta, sannan da ta yi komai na buƙatar sirri. Da sauri ta nufi ɗakinta tana gunjin kuka, ƙoƙari take kar kukan ya fito, haka yasa jikinta da bakinta ke karkarwa yanda gudun zuciyarta ke wani irin rawa. Yana yi mata zafi. Tana shiga ɗakin ta manna jikinta da bango tare da sakin kukan da take ta riƙewa. Wai me take ji ne haka? Menene zuciyarta da gangan jikinta ke ji? Haɗa ƙirjinta da cinyoyinta ta yi ta matse ko za ta ji sauƙin abin da take ji. The pain is killing her. Hannunta ta zura ta dafe ƙirjinta, sannan ta cusa kanta tsakanin gwiwanta. Tana kuka mai tsamarai, so take ta daina jin abin da take ji. Bata san me hakan ke nufi ba, ta kasa tantance feelings ne. Cike da tausaya iya take kallon ta har dai shigo ɗaki bata san ta shigo ba. Da ba ta sai lokacin ta ɗago a firgice. Idanunta sun yi bala'in ja, sun yi jin da suka bawa iya tsoro. Kama hannunta iya ta ja ta zuwa bakin gadon ta zauna da ita, sannan ita ma ta zauna. Goge fuskar take amma hawayen ba su bar fita ba. "Ruƙayya, me ke damun ki? Me ke ji game da Sharafu?" Ƙara taɓe fuska ta, wani sabon kuka na zuwa mata. Cikin kuka ta ce, "Iya, ni ma ban sani ba, wallahi ban sani ba. Zuciyana na min zafi da raɗaɗi a halin yanzu." Numfashi iya ta sauke ta ce, "Me yasa zuciyarki yake miki zafi? Saboda zai je shan ruwa wajen budurwarsa?" Cike da kunya ta ƙasa da kanta haɗe da nodding kanta. Murmushi iya dai ta ce, "Sannan ki ce min baki san me kike ji akan Sharafu ba? Ruƙayya, kina son Sharafu, shi yasa kika tsinci kanki a cikin tsananin kishin shi yayin da kika ji ya furta zai je wajen wata. Ruƙayya, cikin watan Ramadan muke yi. Ki amfani da wannan dama don neman zaɓin Allah, babu abin da ya gagara Allah." Da haka iya ta yi ta faɗa mata maganganu masu daɗi har aka kira sallah.
Tana alwala tana tunanin maganganun da iya ta gaya mata. Lallai ta amince zuciyarta ta kamu da son Sharafuddin. Ita wata irin sokuwa ce da bata gane wai son shi take, bata gane son shi take ba sai da iya ta fargar da ita. Tausayin kanta ta tuna da ta yi da mahaifiyarta ya kamata kai wa, tuna da ta cewa mahaifiyarta ya kamata kai wa kukanta, amma saboda mahaifiyarta ta bata jawo ta a jiki ba, they are more like stranger than mother and daughter. Tarba sosai Dini ya samu a gidan maman Secret. Madina ta ƙawata wajen da zai sha ruwan kamar na wani basarake. Ita ma ta ci ado kai kace tana shirin tarban mijinta ne ya daɗe baya nan. Maman Secret dai binta kawai take da kallo tana murmushi. Zuciyarta cike da farin ciki, addu'a take yi Allah ya sa ɗan baiwa ya so jikarta. Ta sani ita da danginta a against auren Hausa, amma za ta yi murna sosai in ɗan baiwa ce yana son Madina. Haka ta san Secret ma da mijinta, balle kuma a ce musu shi ɗin pilot ne. A hanya ya tsaya ya siya musu fruit da kaji. Duk wannan tarin girke-girken da aka yi mishi tsakura kawai dan sosai hankalin shi ke kan Rukayya. Expression ɗin fuskar ta ya nuna tana cikin damuwa. Allah dai ya sa ba ita da Hajiya ba ne ba. Lokacin Isha na gabatowa ya miƙe ce zai tafi. A shagwaɓe Madina ta kalle shi ta ce, "Haba din, so soon? Ko hira fa ba mu yi ba. Why the rush?" Kalla agogo hannun shi ya ce, "Madina, ba lokaci, ba da lokaci, ina son samun jam'i a unguwarmu." Ta fuskar ta ce, "To kai sallah na unguwar mana, sai ka dawo mu hira. Kaga ma ko ni abin kirki ma baka ci ba. Bai dai kaga cikin ka ya sauka." Murmushi ya kakalo ya ce, "Sorry about that, ni bana cin abinci sosai and I really need to get going now. Dan yi sallah a unguwar nan. Dan na yi sallah a unguwar nan daidai time da za a gama asham nani ya kusa. So kin ga gwara tafi gida." Haka ba dan taso ba ya musu sallama ya tafi. Bai samu ganin Rukayya ba a dan ranar ba, dan da wuri ta shiga ɗaki. Washe gari kuma ko da ya ganta, she is back to her normal self. Ya san in wani abin ne kuma yake so ya sani za ta neme su, sai kawai ya watsar da batun. A ɓangaren Rukayya kuma ta yi wa kanta alƙawarin ɓoye sirrin da ke zuciyarta, ba za ta bari wani ya gano ta ba kamar yadda iya ta gano ta ba. Kwanci tashi yau take sallah, gidan gabaki ɗaya ya kace me, sai faman girke-girke ake. Hajiya sai ba da umarni take yi, so take komai ya zama perfect. Idan ka ga Rukayya cikin masu aiki kaka ce nan ne asalinta, sai faman aiki take yi. Mixed fruit juice ta yi mai yawa, sanin da ta yau gidan za a cika abokanan mahaifinta da wanda suka taso a gidan marayu tare da dai sauransu. Tun asuba suke aiki, duk da kasancewa sun ɗau kwanaki suna aiki, amma haka suka ƙara tashi girkin safiyar sallah. Sai da aka sako sallar Idi, Rukayya da gudu ta je ta yi wanka. Babbar da duma aka shimfiɗa ranar saboda yawan jama'a. A lokacin da kowa ke ta hidima, lokacin Hajiya ta samu damar jiƙa hankacif ɗinta da poison ta yi ta goge cikin glass cup ɗin da Alhaji zai using, saboda wannan ne kawai damanta da take da shi na sa mishi poison ɗin. Domin ma ma'aikata na da yawa, har hayo wasu suka yi, sannan babu mai zargin ta sanin da aka yi ranar ba ta shiga kicin ba, sai dai ta bayar da oda ta kuma kimtsa kanta. Da sauri ta koma ɗakin ta don ƙara shirya. Cikin lokaci ƙanƙanin gidan ya ɗinke da jama'a, sai gaisuwar sallah ake wa juna. Hajiya shi ta fito cikin ƙayataccen shiga na wani ɗanyen lace, fuskar nan ya sha makeup. Da har makeup artist aka ɗauko saboda kwalliyar sallah, ga gwalagwalai da ta baza, amma fa komai ya fi bata sakala ba. To sai ran Alhaji ya ɓaci, amma ya danne inda sabo ya saba da sabon halin nan nata. Gaisuwa aka fara ɗiba, sai washe baki take tana gaisa da mutane. Bismillah ta yi musu inda aka jera abinci. Rukayya ta hango ta fito da sauri don zuwa sabin daɗin ta. Sanye take da gown a shobe da ya zauna a jikinta sosai, sannan ta yafa girce gaban kirjinta. Gaishe da uncles ɗinta ta masu bata barka da sallah na bata godiya ta zarce inda babanta yake musu aiki. Inda babanta yake masu aiki da ta faman sabon mutanen falon. Tsugunna ta fara zuba mishi abinci. "Mama na, ban ga fruit juice ɗin ba." Murmushi ta miƙe babban fridge ɗin gidan ta je ta ɗauko jug babba ɗaya ta saka masu aiki kwaso sauran. Tana shiga falon Alhaji Mamuda ya ce, "Hajiya Rukayya mai natural juice, Alhaji ya kamata a yi wani abu akan fruit juice ɗin nan. A buɗe mata wani waje kar talent ɗinta ya zama waste." Alhaji Jamil ne da tun a gidan marayu suka taso tare ya ce, "Kai dai Alhaji Mamuda har ka fara santi tun baka sha ba." Da daɗi suka ga baki ɗaya yayin da Rukayya ta murmushi kawai. A cup ɗin da ke gaban Alhaji wanda Hajiya ta shafe da poison ta fara tsiya drinks ɗin. "Assalamu alaikum." Ya sallama cikin muryarsa mai sanyi. Sallamar ta sai dai da bugawa da zuciyar ta yi. Haka ya sanadiyar rawar jikinta ta tankaɗe lemun da ta gama zubawa. Rintse idanu Hajiya da Uncle Mas'ud suka yi lokaci ɗaya ganin ta asa da Rukayya ta yi musu. Ji suka kamar su je su rufe ta da duka sai ta daina motsi. Idanunsa ya sa cikin nata ya sakar mata zumbur, ta miƙe don samun mofa ta share ɓarnar da ta yi lokaci ɗaya kuma ta goge wa haifafan idanun Dini. Last da ta sani kafin barin ta falo shine Hima da ke makale da Alhaji a koyaushe ta fara taya ta lashe juice ɗin yayin da Hajiya ke ƙoƙarin korarta a wurin. Salatu ta ji a falon da sauri ta yadda mofa ɗin ta fito da sauri. Hima ta gani a kwance a ƙasa, bakinta na fitar da kumfa.
Yayin da duk mutanen falon ke tsaye, Dini ne kaɗai ke tsuguna gaban magin da ke makyarkyata. Yatsan sai saka lalata sauran juice ɗin da ke kan footmat ɗin ya kai hancinsa. Bai ji komai ba, amma ya tabbata guba ne a cikin lemon. Daga kai ya kalli layar mutanen falon da suka zuba mishi ido cike da al'ajabi, duk da kowa zuciyarsa na ba shi cewa guba ne a lemon, amma ba sa son tabbatar da haka. "Akwai wanda ya sha nashi lemon?" Ya jefa tambayar gare su gabaki ɗaya. Girgiza kai duk suka yi, wanda Alhaji Mamuda da yake ta zazzara ido. Lura da hakan da ne ya sa shi cewa, "Kana jin wani canji a jikinka?" Girgiza kai yana haɗe wani kakkauran yawo. "Well, kar kowa ya ƙara taɓa nashi. Bari in kira wani aboki na doctor a kai abin lab don tabbatar da zargin mu." Sai lokacin Hajiya ta yi tsilif ta ce, "Me yasa sai abokinka bayan akwai doctor ɗin gidan nan? Sannan wataƙila ba ma lemu ba ne ba, wataƙila Hima ta je ta ci abinta ne a can waje. In an kai lemun lab za mu tabbatar da haka." Kafin ta koma magana an yi sallama, sai ga police biyu sun shigo. Kallon kallo aka yi. Cikin ɓacin rai ce, "Me ya kawo ku gidan nan?" Da sauri Hajiya ta ce, "Ni na kira su saboda it obvious this is a plot." Watsa hannun shi Alhaji ya ce, "A plot? Ina ce zai gama cewa wataƙila a wani wajen Hima ta ci abinta. To yanzu da kika kira su kuma wa za su kama?" Cike da rawan murya ta ce, "Wanda suka haɗa lemon mana, Alhaji." Kallon mamaki mata mai da kallon shi kan Rukayya da tunda ta ji kalmar poison ɗin jikinta ke makirkata. Ga wani gumi da yake rufe ta, ga fitsari da ya cika mata mara. Ta san tsawa ɗaya za a yi mata ta sake shi a jikinta. Ganin 'yan sandan kuwa da ta yi, sai da ta saki kaɗan a pant ɗinta. "Rukayya, you are under you are Rukayya, your own daughter? Anya Farida ce wannan?" The Farida I know ba za ta zargi kowa ba balle yadda ta haifa a cikinta. Wani irin kululun ta kai shi Hajjiya da Mas'ud cikin su ya ba da. Wani irin mugun kallon Mas'ud ya watsa mata na gashi nan zaki tona mana asiri. Ganin wanki na neman kata bango yasa ta fashe da kuka. "Yanzu because I want justice for you shine har kake kokonto ko ni ce ko ba ni bace ba? To sai ka je ka nemo inda Farida take, ni kuma ka ga min ni ko wace ce." Yana shirin ƙara magana Alhaji Jamilu ya ce, "Ya isa haka, Abdullahi. Duk da halayen Farida are not welcome, bai kamata ka ce haka ba. Ko babu komai matar ka ce, kuma she is after your well-being." Gyaɗa kai Mas'udi ya ce, "Gaskiya ni ma abin da zan ce kenan." Girgiza kai Alhaji ya kalli 'yan sanda cikin da takaici ce, "Kuna iya tafiya, wannan magana cikin gida ne, sannan no one is harmed." Suna shirin yin magana ya ɗaga musu hannu tare da ƙarasa inda Ruƙayya ke tsaye kamar an dasa, sai hawaye da ke sintiri a kumatunta. Alhaji Mamuda ne ya ce, "Batun kiran likita fa?" Ya faɗa yana muzure. Babu wanda ya bashi amsa, asali ma Alhaji ne ƙarasa gaban Ruƙayya ya ce, "Mama na, ki bar kuka, na sani sai ba za ki aikata abin da maman ke zargin ki da shi ba." Tsilif Hajiya ta ce, "Ni fa bana zargin Ruƙayya, kawai cewa ne a tsaurara bincike akan wanda suka yi aikin lemu, kuma ba Ruƙayya kaɗai bace ba a kicin ɗin." "Ruƙayya, wuce ɗakin ki zauna," cewar Uncle Matso. Cikin sassarfa ta kama hanyar ɗaki, idanunta idanun Dini na kanta cike da tausayi, ya sani wata ƙullalle aka shirya a cikin gidan. Cikin mintuna kaɗan doctor da Sharafuddin ya kira ya iso ba tare da ɓata lokaci ba. Dini ya fara mishi bayani da buƙatunsu na son a kai drinks ɗin lab don tabbatar da me ya jawo haka ɗin. Gyaɗa kai sannan ya sa glove ya ɗauki cup ɗin Alhaji da drinks ɗin da ya rage sauran kaɗan ya zura a cikin wani leda tare da sealing ɗin leda. Sannan ya ɗauki na cup ɗin Alhaji Mamuda, shi ma ya saka a leda ya sealing. Kallon Alhaji Mamuda ya ce, "Za ka bi mu hospital don a yi maka check up, amma kafin nan inda madara a bashi ya fara sha yanzu. Ko bai kashe guban ba, that is in akwai a ciki, to zai rage wa guban ƙarfi." Girgiza kai Alhaji Mamuda ya ce, "Mu je ma sai madara a hanya." Da alama ya tsorata da sauran abincin gidan ne. Da haka Sharafuddin da Alhaji Mamuda da Doctor suka fita zuwa lab ɗin. Ajiyar zuciya Alhaji ya sauke yana kallon sauran mutanen falon. Alhaji Ismail ne ya dafa shi ya ce, "Kar ka damu abokina. It shall be well, ka je ka samu ka huta. Mu kuma za mu ci gaba da liyafar mu. Abin da ya faru ba zai hana mu abin da muka saba ba, kuma Allah zai tona asirin duk wanda ya shirya abin nan." Tare duk ƴan falon suka ce amin. Banda Uncle Mas'ud da Hajiya, sai ma ajiyar zuciya da ya ta ce, Ku ci gaba Alhaji, mu je. Let me take care of you." Daga mata hannu ya kama hanyar sama. Kallon sauran ƴan falon ta cike da kunyar disgata da Alhaji. Alhaji Ismail ya mata murmushi ya ce, "Kar ki damu Farida, he want to be alone ne." Ita ma wani murmushi ta tare da gyaɗa kai. Alhaji bai wuce ɗakinsa ba da ba sai da ya fara bi ta ɗakin Rukayya, inda ya same ta zaune tsakiyar gadonta tana rusar kuka. Dafa ta ya ce, "Haba mama na, kukan na menene? Babu wanda ya yadda zaki hamin ko dama balle mahaifinki. Baki da hujjar cutar da ni, saboda haka kar ki damu kanki, babu wanda yake zargin ki." Share hawaye ta ce, "Daddy, ni kaɗai fa na haɗa juice ɗin nan. Sanda ne baka son kowa ya maka in ba ni ba, har yaushe ma aka samu damar zuba poison a ciki? Sannan wa yake son cutar min da mahaifi? Daddy, wannan abin da ya faru yana nufin rayuwarka na cikin haɗari." Ta faɗa haka tare da kallon shi a tsorace. Murmushi yana shafa kanta ya ce, "Babu abin da zai same ni Ruƙayya, sai abin da Allah ya kaddara mu. Baki ga yadda ya kare ni ba? Insha Allah haka zai ci gaba da kare ni."
Gyaɗa kan kai kawai ta ce, Allah to na asirin ko ma waye. A tare suka amsa da amin. Amma fa Daddy, dole sai an yi bincike a cikin gidan nan. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.